Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkan mu da saduwa da ku a labaran mu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta a tashar YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne ka fara kallon mu, to da na subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Yanzu da farko ga kanan labaran namu. A yammacin ranar Litinin 20 ga watan Satumba ne aka buga wasan ƙarshe na gasar cin kofin TGB da Alhaji Sani Salifu Yawale ya shirya. Domin ganin yadda waɗansu mutane ke fafutukar neman abinci domin kula da iyali, za mu zo muku da shirin ga mutum da sana'ar shi. A fuskar zamantakewa game da rayuwar matasa, za ku ji kiran ga ɗaya daga cikin magada annabawa zuwa ga masu dogaro da takardun matakin karatunsu. Sunana Laminu Gwanda, nake farin cikin gabatar muku da labarin. Matasan unguwar Nouveau Carré ne ya suka samu nasarar lashe a kofin da Alhaji Sani Salifu Yawale ya dora, wanda aka yi buga wasan ƙarshe tsakanin su da matasan unguwar Sura Bildi a ranar Litinin 20 ga watan Satumba a babban filin ƙwallo na Maradi. Dangance da yadda wasan ya gudana, ga rahoton da Mansur Sani ya haɗa.
A maraicen Litinin 20 ga watan Satumban 2021 an gudanar da bugun wasan ƙwallon ƙafa karo na ƙarshe na dogon babban hutu, wato Tournoi de Grande Vacances, tsakanin AS Sura Bildi da AS Nouveau Carré, dukkaninsu da ke a Maraɗi. Alƙashin jagorancin Sani Salifu wanda ake ce mai Yawale. Wasan da yawa kana a babban filin ƙwallon na Maraɗi. Ɗaruruwan 'yan kallo ne ma'abuta sha'awar ƙwallon ƙafar suka halarta. Wasan da aka shirya domin ƙarawa ma'abota ƙwallon ƙafa ƙwarin gwiwa ya wakana cikin tsari da burgewa. Bayan busa wasan da taka ledar, AS Nouveau Carré ta ci AS Sura Bildi da ci 2 da banza. Nan take aka yi bikin bada kofin cikin farin ciki a gaban manyan magabatan wasan. Game da haka, Sani Salifu wanda aka yi san da suna Yawale ya yi bayanin dalilin da ya sa shi shirya wannan wasan ƙwallo.
Saboda haka na ɗauki aniya duk shekara da vacances da congé da Noël za mu aza kwambala haka. Dan yanzu ma na detectan matasa kusan guda biyar da ɓangaren Nouveau Carré da Sura Bildi, kuma na yi alkawali za ni kai sunayen su can sama, za su zuwa ko da test ne insha Allah. Inda a gurguje in ku lura, balan a ƙarshe kamar ana so a yi watsi da ita a barta. Ita kuma balan, ainihin balan ma daga mara ita tashi. Don shine ina kira ga 'yan league da masu hannu da shuni da kowa da kowa su zo su kama domin mu samu mu ceci jihar Maraɗi bisa kan wannan jihar.
Shi ma a nasa ɓangare, kocin kulab ɗin da ta yi nasara ya warware zare da abawa game da dalilin da yasa suka samu rinjaye.
Tun daga selection ne suke an ce cikin unguwa Nouveau Carré ko ina a ɗauko, to shine muka bi ko ina lungu lungu, kwararo kwararo, muka yi selection, muka haɗa équipe. Kowa mun san qualitan shi da qualitan shi ne, sai muka yi selection ɗin, sai muka kawo su. Insha Allah kaji babban sirrin da ya sa muka samu nasara bisa gare ta.
Wasan ƙwallon ƙafa dai na cikin abin da ke matuƙar jan hankalin matasan Maraɗi da ma na duniya baki ɗaya a wannan zamani. Wami matasan jihar za su ce game da wannan yunkuri na Sani Salifu Yawale?
Wannan wasa da Sani Salifu Yawale ya aza, ƙwallon ƙafa ta samu karsashi sosai sosai. Abun alfahari ne, abun jin daɗi ne daga irin wanga. Shine muke son kingi 'yan baya su ma su yi ƙoƙari, su yi kishi, su ma su samu su hita waje.
Wagga TGB mu muka yi organizanta daga fara har ƙarshe. Sani Salifu Di Yawale, muna fatan Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa da wani ma wanda yake son ya kama ma Maraɗi bisa kan kowane irin fanni ne inda na ci gaban matasan Maraɗi ne, mu muna godiya.
Inda albarkacin haka ne Sani Salifu Yawale ya ɗauki nauyin karatun wasu daga cikin matasa domin yin karatu a makarantar shi ta CSP Lambisa mai zaman kanta ba tare da biyan ko sisin kwabo ba. Tare da fatan sauran mutane da suka hau mataki irin nashi za su rinka duko kansu ƙasa don duba matasa da dafa masu akan abin da suke so domin cimma gurukansu.
Kamar da aka sani, rayuwar mu ta yau da kullum ta ta'allaka ne ga fafutukar kai da kawon neman abin da za a saka a bakin salati, abin da ya shafi ya ɗaukar ɗawainiyar kai da ta iyali. A game da haka, ga Maimuna Ibrahim ɗauke da shirin Mutum da Sana'ar Shi.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Mutum da Sana'arsa. Shirin Mutum da Sana'ar Shi, shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga Almansur TV. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da wannan shiri. Shirin Mutum da Sana'ar Shi, shiri ne da yake ba mu damar leƙawa Guri daban-daban domin jin halin da 'yan kasuwanmu suke ciki, inda a yau muka zo a nan 'yan kasuwa tsohuwa za mu tattauna da ɗaya daga cikin 'yan shaguna masu saida kayan yara da na jarirai. Ku biyo mu don jin yadda ta kasance tsakaninmu da mai butik Shukuriya.
Sunana Kananatu. To, takaitaccen tarihin rayuwa dai, mu dai ko da muka tashi, mun tashi ne muna kasuwanci. Kasuwanci jariri ne da sane-sane ke girma. Mun fara ne da kaɗan-kaɗan har Allah ya kai mu kuma wannan lokaci. Da amma asali na da 'yan kunne nake saidawa. Daga baya ne taya taya kuma na koma ina saida kayan jarirai. To alhamdulillah. Shine dai kamar na dunkule maki ne.
Ko me ya jefa ka cikin irin wannan sana'ar?
To alhamdulillah, kisan shi yanayi ne wanda Allah ne ke kawo mutum cikin abu, ba shi ba ne ke kai kanshi. Kisan shi komi da sannu sannu ne. Allah ya kawo mu kuma wannan lokaci.
Dami dami ake saida a cikin wannan shago naku?
To muna sai da kayan jarirai tun daga kaliso na jarirai da takalminsu da hulunansu na sanyi da kaya na jiki. Tun da dai an haihi yaro dai, daga yau an haihi yaro, to insha Allah akwai kayan shi har zuwa shekara 11, 12 har 15.
Yaya farashin wannan kaya naku yake?
Farashin kaya alhamdulillah, kaya kala kala ne, ko zo hogi akwai warin shi, akwai riga talla 50, akwai wando na dala 15, akwai na 30, akwai na 20, akwai riga ta 100, akwai ta 150, akwai ta jikka, har abin da ya sama. Duk wanda ya zo akwai daidai da shi, kawai sai dai mutum ya ce shi baya so.
Wasu mutanen, ko in ce wasu al'umman, musamman ma kayan 'yan kanti, sukan ganin cewa sai masu hali suke iya sayan su. Ko me za ku iya cewa dangance da wannan zance nasu?
A zance na a ce wai kayan 'yan kanti sai mai hali, ba wannan ba ne. Kawai daga sabo ne. Kamar yadda na ga maki na ce akwai wando na 15, akwai riga tarla 50, akwai ta 150, akwai ta jikka, akwai ta 300. To haka nan ne sama sama sama, za ki samu har ta jikka 7, za ki samu ta jikka 9, har ta 10. To duk wanda ya zo abin da yake so shi za a nuna mashi, ba wai abin da kai kake sai da ka ce wane sai ka saye shi.
Ɓangaren masu aiki, 'yan an duba na wata, ana ba da bashi koko?
Yau kun zo ma bisa kan daidai bashin ne ma ake badawa. Lokacin da kuka zo bashin ne ake ba da, kuma sai an yi amboshi. Ba a cewa ba a ba da bashi, sai dai ka san wa kake ba bashi. Tunda kai ma ɗan kasuwa ana baka bashi. Kuma magana kamar wajen haƙuri da masu saye, dole ne kai haƙuri da masu saye. Tunda akwai lokacin da za a kai wa, duk lokacin da ka zo ka zanna ma kai sallah, sai ka roƙi Allah, Allah baka haƙuri da masu saye.
Akwai masu zuwa sari su sara wurin ku don su je su siyar?
Sosai, akwai masu za su sara don su saida. Akwai, yanzu haka ma akwai mai sari tana nan tana sara don ta je ta saida.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta game da wannan sana'a?
Kin san shi ɗan adam ba yiwa ce bai rasa ƙalubale a rayuwar shi.
Ko wace nasara kuka samu kawo yanzu tsawon wannan lokaci da kuke irin wannan sana'a?
Nasarori, saboda kin san shi duk wanda zai yi haƙuri, in Allah ya yarda zai cimma nasara. Ba ma kamar yanzu, kamar yara na yanzu su akasari sun yi kwance akan idan za a kama kasuwa sai kana da miliyan ko 500 ko ɗari kaza. Ni kin ga da na fara kasuwanci da jika 35 na fara zuwa Kano. Tinkiyata na saida, kuma na kwashi adashe na gama, na je kuma na yo sayayya ta 'yan kunnai, na zo har na yo ɗan tsaraba na kawo ma uwata ta mana addu'a. Kenan yara ka ku ce a wai sana'a in za ka kama ka ce wai sai an baka kuɗi da yawa, shi ke ba matasan mu wahala. Mutum ya ce na ga wane da tarin dukiya, ni ma in za na fara sai da kamata. A'a, ka fara da kaɗan, ka nemi albarkar uwayenka, kuma ka tsaya ka yi gaskiya, sai Allah ya taimake ka. Amma kasuwa ka ce a sai ka fara da yawa, a yaro ne da sanne sanne ke girma. Mu da kaɗan kaɗan ne muka fara. Sakona shine addu'a, Ubangiji Allah ya hore masa abin zuwa su saye, kuma mu Allah ya ba mu haƙurin tarban su. Akwai wanda da dama in suka tardo ni za a gani kura ce kawai ka ci mutum. To haka za ka ɗan fara ɗumi kuma sai ka ci ba haka nan ba ne.
Yadda ta kasance kenan a hira da ta haɗa mu da Alhaji Kananatu mai butik Shukuriya. Gare ku iyayen yara, idan kuna son siya ma yaran ku kayan jarirai tun daga sabuwar haihuwa har zuwa shekaru 12 zuwa 15, Butik Shukuriya Tana jiran ku. Da fatan shirin Mutum da Sana'arsa na wannan mako ya ƙayatar da ku masu kallon mu. A madadin 'yan uwa abokan aiki na Almansur TV kowa da kowa, da kuma kameraman ɗin namu Hafiz Adam da ya gyara ya tace kuka gani mu yadda kuke son ganin mu. Maimuna Ibrahim nake cewa sai wani sati idan mai kowa mai komi ya kadara za ku ji mu a cikin wani sabon shirin Mutum da Sana'arsa. Mu kasance lafiya.
Kamar da muka sani dai, ya ilimi abin nema ne na kowane fanni. To amma shin ko ya dace a matasa su riƙa la'akari ko to kabo da takardun da suka mallaka na matakin karatunsu a yayin neman aiki ko jiran samun shi? A game da haka ga tattaunawar Malam Musa Garba, ɗaya daga cikin magada annabawa, a hirarsu da Mansur Sani.
Sabida ciwon mu ne yana na mu katutu, don haka yaran ba sa su karatun, takardar suke kallo. Kuma da ka samu takardar sai ka ta haukace wajen neman aiki. Da kai da babanka da yan uwanka kun dinga biye biye cikin ma'aikatu kuna neman aiki. Alhali ba wannan ya kamata ba. Abin da ya kamata, kai ka nemi ma kanka aiki, kakka dogara da gwamnati. Saboda inda aka ci gaba, duk lokacin da rayuwa tana canzawa, gwamnati, al'umma suna ƙara ƙaruwa, to gwamnati ba ta iya ɗaukar ɗawainiyar kowa.
Buƙatu suna ƙara yawa.
Gwamnati ba ta cewa kowa sai ta ɗauke shi ya zama ma'aikacinta, ba yiwuwa haka nan.
Na'am, na'am, na'am,
Saboda haka in kai karatun, wannan ilimin da kai shine za ka tsayawa ka yi nazari da wannan ilimin don ka ƙirƙiro wani abu wanda kai ma bayan ka al'umma za su ƙaru.
na'am.
Hatta kai karatun da yaro ya haura mantawa saboda shi aiki.
Mm. To ina gaskiya.
To kaga wannan bai da wani fa'ida, bai da wani fa'ida. Saboda haka wannan ciwon mu ne. Muna fatan matasanmu za su saki wannan tunanin, su je kowa ya ƙirƙira aiki.
Mm.
Duk irin karamcin aikin, Ubangiji ne ke sa albarka, kuma shi ke ɗaukaka wanda ya ga dama ga cikin duk abin da kake yi.
Na'am.
Kina in dai halaliya kace kake nema, to Allah subhanahu wataala yana iya abin nan. Mun ga mutumin da ya je Amurka ya karatu, ya zo ya kama sana'a wanki da guga.
Mm. Na'am.
Kuma ita sana'a da ka sani kowa wace iri ce, gyara ta ake, zamanantar da ita ake.
Mm. Mm.
To shikenan su ko mutane suna karɓar abin da aka zamanantar da shi aka gyara.
Da an zo da salo ga abu to za su gwada.
Eh, yawwa, hikima kawai za ka tsaya kai nazari ka ga menene ya dace, ka ga al'ummar ka menene take so, to sai ka yi aiki da wannan.
Mm. Masha Allah.
Eh, kaga nan kai amfani da ilimi kenan, kaga nan ilimin kai amfani da a ce ba kai karatun ba da wannan tunanin ba ya zo ma.
Ƙwarai.
Allah ya sa mu dace.
To madalla, da fatan Allah sa mu gane. Da wannan tattaunawa tsakanin Mansur Sani da Malam Musa Garba ne muka kawo ƙarshen abubuwan da suka sauka a cikin labaranmu na ƙarshen mako daga nan a Almansur TV. Sai a lalabe mu a channel ɗinmu na tashar YouTube channel mai suna Almansur TV. A danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Yanzu a madadin dukkanin ma'aikatanmu a nan Almansur TV, ni Laminu Gwanda ke cewa a kasance lafiya.